الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم، هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan gari mai albarka, garin Yabo Local Government, inda za a gabatar da wa'azi na jiha ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto, wanda muna ƙarƙashin jagorancin babanmu, shugaban majalisar malamai, a Sheikh Imam Umar Mai Dan Mashagari. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu rayuwar shi da tamu albarka, da sauran 'yan tawagarsa, iyayena da sauran iyayena na kowane ɓangare. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan haɗuwa tamu albarka. Gabanin zuwan iyayena malamai, aka buƙaci in zo domin in fara gabatarwa kafin iyayena malamai su zo. Allah muke roƙo ya yi muna jagora, ya datar da mu ga abin da yake so kuma yake yarda da shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda yana cikin Sahihu Muslim. Hadisi ne wanda Abu Huraira ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulan tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, wa rajulun dhakara Allah, wa rajulun دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه مسلم. Wannan hadisi ne daga ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce akwai wasu nau'ukan mutane guda bakwai wa'anda Allah maɗaukakin sarki zai musu gata a ranar tashin alkiyama, za su shiga cikin inuwa al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa da mu a ciki. Wannan inuwa inuwa ce da Allah maɗaukakin sarki ya keɓance ta ga bayansa na gari. To daga cikinsu su ne Allah manzan Allah su sallan yake gaya mana sifofin waɗanda za su samun shiga cikin wannan inuwa. Allah ka sa muna ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutanen za su shiga wannan inuwa a wannan rana, ranar da kowa yana cikin tashin hankali, ranar da za a zo da rana tana kan kwakwalen mutane tsawon mil 1, mil na tandu ko mil na tafiya ko mafi tsawo ka ɗauka, kai ka san akwai matsala. To a wannan lokacin wa'annan bayan Allah na gari suna cikin inuwa al'arshin Allah. Duk tashin hankalin wannan rana ta tashin alkiyama Allah ya kare su. Allah ka kare mu. Wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan bayan Allah za su shiga cikin wannan inuwa. Wane ne na farko? Manzon Allah ya ce imamun adilun, shine shugaba mai adalci. Wanda zai fara shiga, sai aka fara da shugaba. Me yasa? Saboda shugabanci abu ne mai matuƙar wahala a rayuwa, kuma babu inda Shugabanci yake da matsalar wahala, yake da jagoranci yake da tsananin wahala kamar irin wannan zamanin da muke ciki. A kowane yanayi jagoranci sai ƙara wahala yake yi. To wanda zai fara shiga cikin inuwar al'arshin Allah shine wanda Allah ya ba jagoranci. Idan Allah ya baka jagorancin na al'umma ko su nawa ne, to idan ka yi adalci a kansu, ka kiyaye abun da Allah ya ɗora ma na adalci, ka kiyaye shi, to Allah maɗaukakin sarki zai baka wannan dama, za ka samu shiga cikin inuwar al'arshin Allah. Don haka idan Allah ya baka jagoranci na al'umma, ƙa'ida ta farko ka sani jagoranci jarabawa ne. Idan ka ɗauki jagoranci a matsayin jarabawa, to za ka nemi taimakon Allah. Idan ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka, zai ƙarfafa ma, kuma zai sa ka yi nasara a cikin jagorancinka. Amma idan ka ɗauki jagoranci a matsayin neman suna, ko don a san ni, ko don in nuna ni awwa ne, to daga wannan lokacin taimakon Allah zai jaye ma. Allah ka tsare mu. Don haka yana da kyau duk lokacin da Allah ya baka jagoranci na kowane irin mataki ne, ka sani cewa Allah ya baka ne domin ya jarabta ka. Me ake so gare ka idan Allah ya baka jagoranci? Shine ka yi adalci. Idan kana jagoranta al'umma, ya zamana kana da kyawawan ɗabi'u gare su, ya zamana kana da husnul khulq, kana da irin ɗabi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya baka jagoranci na siyasa ko na mukami ko na sarauta ko na addini, ya zamana kana ƙoƙari role model ɗinka ya zamana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abokin shine yake koyi da shi a jagorancinsa, zaka ga jagorancinsa kullum sai ƙara albarka yake, saboda duniya bata taɓa ganin kyakkyawan jagoranci ba kamar irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙabilun Larabawa cikin baƙar gaba da ƙiyayya akan ƙwan kaza, sai a shekara 40 ana faɗa akan abun da bai kai ya kawo ba, sai da ta kai ana iya gadon gaba, jikoki za su taso ba san dalilin da yasa ake faɗa tsakanin wannan kabila da wannan kabila ba. Amma saboda tahowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke tsananin gaba, suke faɗa, suke fushi, suke hasala da juna, amma sai Allah ya haɗa kansu sanadiyar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واذكروا نعمة الله عليكم.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an, ku riƙe igiyar Allah amintatta, kowa ya zo ya riƙe da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Allah ya ce waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah maɗaukakin sarki yayi akan ku, iz kuntum a'da'an, a yayin da kuka kasance cikin gaba da fada da jin haushin juna, amma sanadiyar addinin musulunci a kwana a tashi, sanadiyar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan jagorancinsa da kyakkyawan iya shugabanci irin nasa, Allah ya ce fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, saboda wannan kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka kasance ƴan uwan juna, masu ƙaunar juna, masu fatan alkhairi ga juna. Don haka wannan yana nuna ma kenan idan ka samu jagoranci ya zama na kana ɗaukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi gare ka. Wallahi duk wanda ke koyi da Annabi Muhammad ba zai tozarta ba duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu ikon biyayya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka'ida ta farko wanda zai shiga cikin wannan inuwa ta al'arshin Allah a ranar tashin alkiyama shine imamun adilin, shugaba mai adalci. Idan ana magana shugaba sai ka ce gwamna, idan ana magana shugaba sai ka ce kansila, kai ma shugaba ne. Matar da Allah ya sa ka auro ba mahaifinta ba bai son ta ne ya kawo ta ba.
Tana da iyaye, tana da mai, ka zama mai jagoranci mai adalci a gidanka. Allah ka ba mu ikon yin adalci. Don haka idan Allah ya ɗora ma jagoranci na al'umma gaba ɗaya, to wajibi na kai kuma ka sani abinda Allah ya ɗora ma is not easy task. Dole ka tashi tsaye wurin ganin cewa ka yi me, ka yi adalci domin ka kubuta a ranar tashin alkiyama. Domin idan Allah ya baka jagorancin al'umma, to ad-daruriyatul khams ɗinsu wajibi na ka kiyaye. Na farko, dole ka kiyaye musu addini. Abinda mutane ya kamata mu lura, shi musulmi addininsa shine farko kafin rayuwarsa. Dan duniya kuma duniya ce farko kafin addini. Don haka ka'ida ce, idan kana son ka samu kubuta, ya zamana addini shine farko. Don haka duk wanda Allah ya ba jagoranci na al'umma, to wajibi ne ya zamana yana kula da tarbiyyarsu, yana kula da addininsu, yana kula da dukkan abun da ya shafi abun da zai ƙara inganta tarbiyyarsu. Wannan wajibi ne ga shugaba, da sauran abubuwan da malamai suka faɗa na abdaduriyatul khams: kiyaye hankali, kiyaye dukiya, kiyaye tsatso da sauransu. Don haka wajibi ne ga jagora ya kiyaye da wannan. Wannan shine na farko wanda zai shiga cikin inuwa al'arshin Allah, shine imamun adilun, shugaba mai adalci. Sai na biyu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya tsatsata a cikin ibadar Allah. Ina ka fito? Islamiyya. Ina za kana? Wa'azi. Ina za kana? Kamfin na agaji. Ina za kana? Za mu je wa'azi, wurin karatu, zauren kaza. Wannan shine matashin da zai samu wannan inuwar al'arshin Allah a ranar tashin alkiyama. Ba matashin da bai da aiki sai zaman banza ba, bai zuwa makarantar Allah, bai taimaka ma iyayensa, bai karatun Allah, bai na boko. Wannan me ya amfanin rayuwarsa? Don haka matasa, ku tashi tsaye ku ne ku nemi ilimin addini. Zamani ya wuce da jahilci bai da amfani. Da ɗai duniya jahilci bai taɓa amfani ba, ko ya taɓa? To yanzu an kai ƙarnin da da zaran baka karatun addini, baka karatun zamani, to kai wallahi sunan rayuwarka sori. Don haka ya ku matasa, a tashi tsaye a je a nemi ilimin addini, kuma a je a nemi sana'a. An wuce lokacin da zaka zauna wai kana tunanin ai wane, ai gidanmu akwai babban wana, ai ya ƙare dokta, in ya ƙare zai taimaka mai. Kana ɓata ma kanka lokaci ne. Tashi ka taimaki kanka da kanka. Tsayawa wai ka tunanin wani idan ya kai zai taimake ni, ko wani idan ya samu zan samu, an wuce wannan mataki. Tashi taimaki kanka. Idan baka taimaki kanka ba, za ka dawo kana zubar da kwalla, kana zubar da hawaye. Za ka ga duwarinka waɗanda suka je suka yi karatu za su zama abin kirki a cikin al'umma, ana alfahari da su. Kai kuma idan ka zauna baka karatu, na daidai ba za ka yi alfahari da kanka ba, al'umma ba za ta yi alfahari da kai ba, sannan ba za ka samu sakamako mai kyawu ba a gaban Allah. Don haka manzon Allah ya ce matashin da zai samu wannan garaɓasa shine matashin da ya tsatsata a cikin ibadar Allah. Ya Allah, ka shiryar da matasanmu su fahimci addini shine rayuwa. Don haka yana da kyau mu fahimta, ya ku yan uwana matasa, lokaci da ya kamata a halin yanzu duk yadda za a yi kakka zauna baka haddace Qur'ani ba. Duk wanda kaga ya haddace Alqur'ani, ba da shi mahaifiya ta haifo shi ba, ko da shi aka haifo shi. Me yasa? Matashi na irin ka, lokaci guda gare ku, 24 hours ga kowa, ko ba haka bane? Dan mi shi zai je ya haddace Qur'ani, kai kana aikin me ke? Don mi zai je ya yi digiri, kai kana aikin me? Don mi zai je ya nemo kuɗi, kai kana aikin me ne? Don haka lokacin kasala ya wuce, ya ku matasa. Lokaci ne da za a tashi a nemi sana'a, a nemi ilimin addini domin a taimaki addini, a taimaki rayuwa. Me ya amfani? Yana da ƙuna rai kaga matasa sun zama 'yan roƙo, matasa sun zama 'yan bambaɗanci, matasa sun koma ba su da aiki sai bin gidan wani da gidan wani. Me ya amfanin wannan rayuwa? Ga hanyoyi nan na ɓata lokaci iri daban-daban, ana shagaltar da mu daga abin da shine sanadiyar zuwan mu duniya. Wallahi duk matashin da bai je yayi karatu ba, ni na gaya muku, sai yayi tsuha yana zubar da hawaye. Don haka tun za ana aka shiri ba sai an dawo ba. Ya Allah, ka shiryar da matasanmu. Manzon Allah ya ce wa shabun na sha'afi ibadatillah, matashin da ya tsatsata ya taso cikin ilimin hidima ga addini, to yana cikin wanda zai samu inuwa al'arshin Allah. Ya Allah, ka samu don neman yardarka. Na uku, manzon Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa rataye take, ta yi tamfarin da masallaci, shi bai jin natsuwa sai ya ga kai ne a masallaci. Idan aka yi sallah, ƙoƙari yake ya za a yi ya ji an sake kira ya koma. Tsakaninmu da Allah, ya ku matasa, a hali yanzu haka muke. Yanzu za ka ga matasa ana wasa da sallah.
Don haka da zaran ka fara wasa da sallah, to kai sunan ka sori a rayuwa, rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Duk mai wasa da sallah to yana cikin hatsari a rayuwa. Don haka ya ku matasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku su shine wanda zuciyarsa tana rataye da masallaci, bai jin komi, bai jin natsuwa sai idan yana masallaci. Me yake yi a masallaci? Ana yin sallah, ana yin nafilfili, ana yin azkar, ana yin karatun Qur'ani, ana taruwa a yi karatu. Ya zama na zuciyarka tana son masallaci. Amma ya zama na zuciyarka baka jin ka damu sai kana cikin masallaci, baka jin takura sai kana masallaci, to ka binciki imaninka. Dama shi mai imani yana samun natsuwa ne a ɗakunan Allah. Shi kuma munafiki ba inda yake samun matsala yake jin kamar ana suka shi da allura kamar lokacin da yake cikin masallaci. Don haka wanda duk ya zama na zuciyarsa tana rataye da masallaci, shi na kula da masallaci, share masallaci, kamsa shi masallaci, kula da abubuwan da suka shafi gyaran masallaci, to wannan yana cikin waɗanda za su samu inuwa al'arshin Allah a ranar tashin alkiyama. Don haka ya ku bayan Allah, babu abun da babban nasara ga rayuwa irin ɗan adam ya samu kuɓuta a ranar tashin alkiyama ya shiga aljanna. Don haka daga cikin sababi da ke sa ɗan adam ya shiga aljanna shine akwai raya masallatayya. Ya zamana ko masallacin shi ku kana sharewa, ya zamana ko butoci kana iya so ka kawo a masallaci, ya zamana ko ruwa kana iya ɗobowa ka kawo a masallaci, ya zamana kana da gudunmuwar da kake iya bayarwa a masallaci. Domin wanda ya zamana zuciyarsa ta ratayu da masallaci yana cikin waɗanda za su samu aljanna a ranar tashin alkiyama. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Allah ka sanya mu a ciki. Na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani tahabba fillahi tama alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane guda biyu waɗanda suka haɗu, me ya haɗa su shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Suka so juna don Allah, suka yi haƙuri da juna don Allah, suka taimaka ma juna don Allah, suka ƙaunaci juna don Allah, aka zauna aka wa addini hidima don Allah, aka rabu don Allah. To su ma suna cikin waɗannan tawaga da za su shiga cikin inuwar al'arshin Allah. Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi idan ana mitin na iyayenmu na ƙungiyar Izala, sai in zauna in yi kallo. Abun da ke ɗarso min shine Allah ka haɗa mu aljanna in ga an zauna ana kwambai ɗin ga. Wani ya fito daga Shagari, Allah ka ƙara mu Shagari albarka. Wani ya fito daga Baliyo, wani daga Kano, ko ba haka ba? Me ya haɗa su? Ƙungiyar Izala. Ƙungiyar Izala ta haɗa su ne don wawa hidima sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a zauna ana tattaunawa saboda me? Saboda addini ya ci gaba. Kaga ana son juna don Allah, ana ƙaunar juna don Allah, ana fatan alkhairi, ana jawo alkhairi, ana sanya ma juna farin ciki. Ya Allah ka bar wannan soyayya har zuwa gabanka. Ya Allah ka ƙara ma malaman mu son juna da ƙaunar juna da fatan alkhairi ga juna. Wannan zai sa kaga idan an zo tashin alkiyama ana tahowa da yardar Allah da amincewarsa, iyayenmu malamai har da mu mu dan shigo ciki, a ce ina ya izalan nan, ku wuce ciki ino al'arshi. Allah ka sa da mu a ciki. Me yasa wannan ake samun sa? Shine ka so dan uwanka musulmi dan Allah, kaka cutar da musulmi, kaka yi mai sharri, kaka kulla mai makirci, kaka ce wallahi ba namu na ba, da an ka taho kamfe bai nemo na ba. A babu ruwanka. Me ya hada ku? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da zaran dan adam ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ruwanmu da APC da PDP da APGA da Zero, ba ruwanmu da wannan. Ka'ida shine la ilaha illallah first, sannan duk abin da zai biyo baya biyo ba, wannan rayuwa ne. Amma ka'idar da ke sa a samu ino al'arshi shine ka so dan uwanka musulmi dan Allah, ya yarda da Qur'ani, yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don haka ka so shi dan Allah. Allah ka samu so junan mu dan Allah. Wa rajulani tahabba fillahi tama alaihi wa tafarraqa alaihi. Ya Qur'ani ya ce game da sifa ta masu imani? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Dawo ba, innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
واتقوا الله. Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, abun sani kawai masu imani ƴan uwan juna ne. Allahu akbar. Aya ga innamal mu'minuna ikhwa, shaida daga wa? In dai mai imani kake, to dan uwanka musulmi mai imani dan uwanka ne.
In dai akwai imani cikakke, babu yadda za a yi ka kulla ma dan uwanka sharri. In dai akwai imani cikakke, babu yadda za a yi ka kulla mai makirci. Saboda Allah ya bada shaida ya ce innamal mu'minuna ikhwa, masu imani ƴan uwan juna ne, abun sani kawai. Ya Allah ka inganta imaninmu. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, lalle Allah zai muku rahama. Wa aslihu baina akhawaykum, sannan ku sasanta tsakanin wa? Tsakanin ƴan uwanku. Ba mamaki yau wane ya bata mare, ba mamaki wane ya ma ba daidai ba. Sai Allah ya ce ba ƙara zugawa da ayi ba. Ka san ana samun zuga-zugai ko wanda ka wallahi kakka yadda, billahi lazi yaran ma ya ci ma mutunci. A ba ci ma mutunci ba, kai abin da Allah ya dora ma shine kai sulhu tsakanin masu imani. Saboda Allah ma yana sulhun masu imani a ranar tashin alkiyama. Da musulmai za mu zama muna sulhu, muna haɗa kan al'ummarmu, muna zaunawa ana tattaunawa domin a kawo ci gaba, a zauna lafiya, a fahimci juna, wallahi da duk matsalolinmu mafi yawa da za su rage. Fa aslihu baina akhawaykum, Allah ya ce ku sasanta a tsakanin ƴan uwanku. Ba mamaki yau da gobe sai Allah, dole na sai Allah ya ce ku sasanta. Idan kuka yi haka, Allah ya ce la'allakum turhamuna, lalle Allah zai ji kanku. Allah ka ji kanmu. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da za su samu inuwa al'arshin Allah shine akwai mutanen da suka haɗu, addini ya haɗa su, suka zauna suka yi wa addini hidima don Allah, suka taimaki juna don Allah, suka ƙaunaci juna don Allah, to su ma za su samu wannan garaɓasa, za su shiga cikin inuwa al'arshin Allah a ranar tashin alkiyama. Wa rajulani tahabba fillahi tama alaihi wa tafarraqa alai. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Manzon Allah yace da namijin da mutumin da ya sadaka, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaki bayan Allah, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaki addini, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaki marayu, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaka ma addinin Allah, ya yi haka, ya bayar da dama, hagu ma bata san abin da damar ta ciyar ba. Malamai suka ce shine wanda ya sadaka don Allah. Don haka wanda duk yake iya ɗaukar dukiya ya taimaka ma addini don Allah, to yana cikin waɗanda za su samu inuwa al'arshin Allah a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, babban matsalar mummunan shine ɗaukar dukiya a taimaka ma addinin Allah. Wannan an wuce mu, ya kamata mu gyara. Idan ka ɗauki dukiya ka taimaka ma addinin Allah, ba hasara kai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa ba za ta taɓa ragewa ba don ya ɗauka ya sadaka. Dukiyar bawa ba za ta taɓa ragewa ba don ya ɗauka ya taimaka ma addini. Dukiyar bawa ba za ta taɓa ragewa ba don ya ɗauka ya taimaka ma mabukata. Don haka ya ku bayan Allah, mu zama masu infaki, masu iya cire dukiyar mu taimaka ma addinin Allah. Don haka yana da kyau mu sani saƙon da iyayenmu za su isar yana da alaƙa da taimaka ma addini, yana da alaƙa da ciyarwa, yana da alaƙa da ba da tallafi da gudunmuwa domin a ɗaukaka wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna hazihi tazkira.
إن هذه تذكرة.
Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila.
شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
تشاءون إلا أن يشاء الله.
Inna Allah kana aliman hakima.
إن الله كان عليما حكيما.
Yudkhilu man yasha'u.
يدخل من يشاء في رحمته.
والظالمين.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
ختامه مسك.
ختامه مسك.
وفي ذلك.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.